Ba wanda zai zo yana aibata Nijar, yana aibata 'yan Nijar sai wawa. Waɗannan Nijar da kake gani, har abada ba mu manta abin da suka yi mana. Lokacin da aka haɗa kai da miyagun ƙasashe, Kamaru nan suna ciki, Kamaru duk sun haɗa kai da Faransa, su Mali, ina ne, a yaƙi arewacin Najeriya, don mu za a yaƙa. Ƙasar Nijar ce ta tsaya da mu kai da fata. Ɗan ƙwarai bai manta alheri, ko ba haka ba? Ba abin da ƙasar Nijar ba ta yi wa arewacin Najeriya ba lokacin yaƙin basasa. Sai kuma yanzu kana cewa ai ɗan Nijar ne, ya koma gidansu. Sai ka je ka zauna da wanda ba ɗan Nijar ba saboda rashin hankali. Malam, naka sai naka, wanda addini ya haɗa ku, yanayin ma al'ada ta haɗa ku, wannan shine naka. Wanda kake ganin naka ba naka ba ne, dan baya raga maka ɓanna in ya samu dama kanka. Ana ganewa? Ka san waye naka. Ai ga waɗannan ƙasa ɗaya ake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan Madina ne. Yahudawan Banu Quraiza ɗan Madina ne. Yahudawan Banu Qainuqa ɗan Madina ne. Banu Nadir duk gaba da yan ina ne? Ɗan Madina ne. Amma su suka ba da goron gayyata zuwa yaƙi manzon Allah. Ina maimaita mana wannan ya shiga cikin zuciyarmu. Amma saboda Annabi yana da adalci, sai ya ce a je a binciko meye matsayarsu akan wannan yaƙin da ake shirin shiga yaƙi, don za a fara yaƙi kwanan nan. Menene matsayarsu akan yaƙi? Wa kana baina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa baina Yahuda Bani Quraiza uhudun wa mawathiq. Ya kasance tsakanin manzon Allah da Yahudawan Banu Quraiza da Yahudawan Banu Qainuqa akwai uhudun wa mawathiq, akwai alƙawura, akwai ainihin magana da alƙawura a tsakani. Alƙawari shine ba za ka yaƙe ni ba, ba zan yaƙe ka ba. Ba za ka ba da dama a yaƙe ni ba, ba zan ba da dama a yaƙe ka ba. A wasu lokuta ma in za a yaƙe ka zan baka taimako. Ba shine alƙawarin ba? To Annabi ya yi alƙawari da su a rubuce. Wai ba wai saɓawa kaɗai suka yi ba, a'a, sun saɓa alƙawarin da suka yi wa Annabi. Kun lura? Sun saɓa, sannan sun ɗauki nauyin a zo a yaƙai. Shi ne abin da suka yi. Tun daga 1947, duk wani abin da aka je aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya da Isra'ila da Falasɗinawa, Isra'ila ba su taɓa cika alkawari ba, ba su taɓa yi ba. Gwamnati ta san lokacin yaƙi da lokacin da ba yaƙi ba. Kun gani abin da malamai suka yi, Sheikh Abdullahi Bala Lau tare da wasu malamai suka shiga suka fita, aka tsaye da wancan yaƙi na Nijar. Malam, ba ƙaramin alheri ba ne gare mu. An lura? Wallahi da an yi yaƙin nan, da yanzu halin da muke ciki ya wuce haka. Ba mamaki ana cikin wancan yaƙi, waɗancan da kake gani kullum suna raba ƙasa su ce this is the right time, su ma su ɗago, ya zama can yaƙi can ma me shi kullum maƙiyi ai a shirye ki. Allah ya taimake mu, malamanmu na addini suka shiga suka fita, aka dakatar da wannan yaƙi. Wannan yaƙin da za a yi na Nijar zai haifar da yunwa, za a samu asarar rayuka, za a samu asarar dukiya, za a samu asara daban-daban. Babban abin da yake ciki, za a samu asarar 'yan uwa musulmi. Duk wanda za a kashe can musulmi ne, wanda za a kashe nan kusan mafi yawa menene? Musulmi ne. An lura? Sannan za a samu lalacewar zumunci. Mutanen da suke aure a Nijar 'yan Najeriya, Allah kaɗai san adadinsu. Haka nan mutanen da aka auro mata daga Nijar suka zo Najeriya aure, Allah kaɗai san adadinsu. Mu tsakaninmu da mutanen Nijar babu yaƙi, sai dai 'yan uwantaka na musulunci da 'yan uwantaka na harshe da Allah ya haɗa mu. Ana ganewa? Abinda malaman suka yi sun kyauta, shine amfanin masu ilimi cikin al'umma. Kuma aka saurare su, Allah ya taimake mu ba a yaƙin ba. Mun gode wa Allah da ya sa ba a yi wannan yaƙi ba. Eh, mun ji daɗi. A to na amfani yaƙi? Eh, shi yaƙi farkonsa aka sani, ƙarshen wa ya sani? Ka duba yaƙin da ake da Rasha da Ukraine. Yaya? Akwai daɗi? Sai da yaƙin ya shafe mu a nan.
Dalilin wannan yaƙin ne fulawa ta ƙara tsada, saboda can ake kawo alkama da wasu abubuwa. Cikinsu aka samu wani ya je inda alkamar take duk ya ƙone ta gaba ɗaya. Mahsul ɗin an tara duk ya ƙone shi gaba ɗaya. Abin sai da ya taɓa ma nan. Shi yaƙi haka yake. Yau da za a kama yaƙi da Najeriya, ba fata nake ba, a ce a samu wani ya duba ɗan inda ake tono man duk ya ƙone shi. An lura, ya ɗan jefe shi ya ƙone shi, sai ka ji an ce mai yayi tashin goron zabi a duniya, saboda man da ake haƙowa a wuri kaza an daina haƙowa. Lokacin yaƙin Iraki mai bai tsada ba? Jama'a, muna gane wannan? To ya kamata gwamnati ta san lokacin da ya dace a yaƙi da kuma lokacin da bai dace a yaƙi ba. Duk wanda yake gwamnati ya san wannan. Yawwa, sannan akwai wanda nakan ji suna cewa kada a yi sulhu da bandits. Akwai masu faɗa haka ne? Alheri ne. Idan Annabi ya yi sulhu firai don ya sama wa mutanensa sauƙi, ina ga waɗanda suke ma musulmai ne, suna iya karɓar aya ko hadisi? Su suka fi cancanta a yi sulhu da su. Duk inda fitina ta tashi, waɗanda ake fitinan nan da su suna da wani haƙƙi da suka ga an danne musu a nasu ne tunanin ko a nasu bayani. In ta kama a yi sulhun da su, a yi, in dai za a zauna lafiya. Da ba a yi sulhun ba, mai aka cimmawa? Eh, kwanan baya fa aka yaro ne ƙarami ɗan shekara 20 da ɗori, sai wani da wani, yaro ƙarami ya kori kowa, ɗan ƙaramin yaro.
A faɗan Biyafara, to in ba su manta ba, 'yan Nijar, ku buɗe kunnen ku da kyau. Wanda bai baya ji da kunnen dama ya juyo mun na hagu. In bebe ne mutum, da Allah a samu wasu 'yan Nijar su rubuta masa ya gane. Abin da nake so in faɗa muku shine, mu mun yi tarangahomar da ta fi taku haɗari, domin farkon hawa mulkin Tinubu aka yi juyin mulki a Nijar, ko ba a yi ba? Da aka yi juyin mulki, ECOWAS da France da America suka haɗa kai kan za su yaƙi Nijar. An yaka ko ba yaka ba? Da muka tashi mu 'yan Najeriya, 'yan talakawan arewa, da malamanmu da manyanmu da waɗanda suka isa su faɗa aji, muka ce in dai Tinubu ya kai wa Nijar hari, muka ce Tinubu da mu yake yin faɗa, sai mun shiga musu. Mun faɗa wannan ko ban faɗa ba? Dan girman Allah, wannan halaccin da muka yi musu za su iya mana? In kun Biyafara da kuka je kuka taya mu yaƙi, mun yadda kuma mun gode, Allah saka. Amma ai sai da aka fara yaƙin ba ku iya hana yaƙin ba. Mu kuma ga yaƙin mun hana, ba a yi ba. Dan Allah, wanda yana kallo aka zabga maka mari, sai bayan an mare ka ya zo ya raba faɗan, ya taya ka kuka rama marin, da wanda da aka zo marin ka ya tsaya ya ce ba za a mare ka ba, dan Allah waye ya fi bajinta? Mu fa sai da aka mare mu kuka taya mu rama marin. Ko kuwa an zo za a mare ku, muka ce ƙarya mai marin yake, ba za ku maru ba. Kuma muka nuna shi da hannu, shugaban ƙasar mu ne. A ƙa'ida in an ga dama aka dage sai an yi wannan faɗan, sai dai in mu mutu, amma sai an yi. Amma muka ce in dai za a yi wannan faɗan, sai dai mu mutu da su. Kuma dole haka aka haƙura, ko da an yi niyyar yi. Ƙasar mu ce, in an ga dama za a iya ce mana mun karya kundin tsarin mulkin ƙasar mu, amma muka ce mun ji mun gani, muka tare takobin, muka ce ba a isa ba. Kuma yaƙin da ba a yi ba kenan, ko an yi? Kuma har yanzu maganar da ake yi, ku 'yan Nijar, in gaya muku, wasu daga cikin 'yan Nijar, na'am, afuwan, wasu daga cikin ku, mu gaya muku, mu tura muku sako, wa'annan yaran mahaukatan nan masu shan angur, domin marasa hankalin da su nake magana. To abin da nake son na gaya muku shine, har yanzu America da Faransa da ƙasashen da kuka san cewa ba su son zaman lafiyar ku, har yanzu in sun samu dama suna son yin amfani da arewacin Najeriya don su yaƙe ku. Na rantse da Allah, haɗin kan da suka ga yana tsakaninmu da ku, na rantse da Allah shine har yanzu yake ba su tsoro, suka rasa ta inda za su bullo muku. Amma a wannan tsarin kuke ganin ya kamata cewa ku zo ku ci mutuncin mu, ku ci mutuncin waɗanda duk suke da kima da daraja a cikin mu. To saƙon ƙarshe da nake so in isar shine, ku 'yan arewacin Najeriya waɗanda bara gurbin nan da kuke aika zagi Nijar, da 'yan Nijar bara gurbin da suke aiko da yaƙi Najeriya, na rantse da Allah, idan muka samu rashin haɗin kai tsakaninmu da 'yan Nijar, mu 'yan arewacin Najeriya, to wallahi tallahi makiyan Nijar za su yi amfani da wannan rashin haɗin kan su wargaza Nijar. Haka za su yi amfani da wannan rashin haɗin kan su wargaza arewacin Najeriya gabaki ɗaya.
Kaf ɗin 'yan Najeriya babu ɗan halak, duka 'yan zina ne. Kai, in kana so ƙarshen ƙarewa da ƙare, in kana so ka ga tsinanu waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka, don Allah ka je Kano. Ba akwai wani nana wanda suke cewa Kano wane Kwankwaso da wani Ganduje da wani Gawuna da wani Abba Gida. To shi wannan Abba Gida Gida ɗin sai nasa.
Bello Turji ya ma uwar shi kwaɗi don mai kwamtsa ma uwa ta wura. Allah Ubangiji ya sa a ci uwar Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah sa a mata kwaɗi. Uwar Ganduje ma a mata kwaɗi. Kai dan wani ɗan wahala wanda 'yan Kano suke yi da shi, Allah sa a ma uwa ta kwaɗi dan mai.
Yawa, assalamu alaikum jama'a. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya harba da wannan bidiyon, dan Allah ya taimaka ya min sharing bidiyon ya je inda ake son ya je. Dan Allah ku taimaka ku min sharing. Bacin kun saurari wannan bidiyon da na daura, to ku ƙara sauraron wannan kuma live din.
Allah Ubangiji ka zuba mu Hausawan Najeriya masifar da ba ta da magani a duniya. Ku ce amin.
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 Allah na roƙe ka don girman ka, don zatin ka, Allah ka aza musu fatara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, wata ko zan yi wannan bidiyon ne ba don tsoro ba, kuma ba don ina tsoro ba. Duk da wannan bidiyon ta wani ɓangaren bai shafe ni ba, kuma ta wani ɓangaren ya shafe ni. Ta inda bai shafe ni ba, na farko ba na zagi 'yan Nijar ba, kuma ba yi bidiyo don kaina ba. Sannan kuma ta ɓangaren da ya shafe ni, an yi jama'u a Najeriya kuma ana ta tsina mutanen Najeriya, wanda in ban manta ba, uwar da ta haife mu duk suna Najeriya. Uban da ya haife mu duk suna Najeriya, malaman mu kuma da waɗanda suke ganin girman mu, muka mutunta mu, wanda kuma suka ɗora mu a hanyar daidai. To kun ga ina da 'yancin fito in yi magana kenan. Ku da kuke wannan zagin, kuke ta wannan abin, idan na duba ta wani ɓangaren kamar ba.
Malam Sani Isa Adamu, duk wanda ke hawa inda muke hawa ɗin nan mu lalleka, ya riga ya san waye malam, musamman a babi na tada ƙura ƙwarai. Wato inda babi na tada ƙura ne, to da an zo kan malam wuta ta mutu gaba ɗaya. Ya ce da wani yana jan kunne ga wani soja, soja fa, ya ce wai da soja in akwai tsutsotsi a kan kai, ce to ni akwai macizai a kai. A takbir! Malam Sani, kana da 'yan mintuna takaitattu insha Allah. To ko da minti 10 aka rauka Allah ko 15 insha Allah, saboda lokaci ya riga ya yi. Fara ma.